Ina muku barka da zuwa YouTube channel ɗina, sunana Halima Nabara. Kuma a yau za mu yi magana akan wani darasi ko kuma wani abu ne kake son ka bari a rayuwa da za a ringa tunawa da kai ko bayan baka. Son ku yi subscribing ma YouTube channel ɗina. A kullum ina son dukanmu mu sani cewa duk waɗanda suka rasu a jiya ma suna da abin da suke son su yi yau ɗin ga. Waɗanda ma suka rasu yau suna da wasu hidimomi da suke son su yi a gobe. Amma me rai ta halinta. So haka rayuwan take, haka take, ba ta da tabbas. Ba mu san abin da zai iya faruwa da mu ba daga nan zuwa ɗan anjima kaɗan. Kafin duk a ci ƙyaftan ido, abin da duk zai faru ya riga ya faru. So saboda haka ne nake son mu hankalta, mu zama a rayuwanmu masu kyautata ma juna, mu zama a rayuwanmu masu zama da adalci da juna. Shin da iyalinka ne kake zaune ko da iyalinki ne kike zaune? Yana da kyau ku zamanto masu kyautata ma juna. A'a, kana ganin a'a, matanka ne, a kullum kuna tare. A'a, kai ne magidanci, bari ka ƙuntata mata ko kuma bari ka daddake mata, ka ringa mata abu yadda ka ga dama saboda kana ganin kai ne miji. Kar ka manta fa, kana iya wucewa ka bar ta. Kuma kafin ka wuce ita ne za ta kula da kai. Kuma ko bayan baka ita ne za ta yi maka addu'a, ita da yaran nan da ka bari su za su yi maka addu'a. Haka ke ma kina ganin a'a, mijin ga ya ishe ni, ya dame ni. Ba kar ki manta fa, mutumin ga in ya fi ki tsawon rai za ki tafi ki bar shi. Kuma shi zai kula da ke ko kafin ki wuce, kuma shi zai zama yana miki addu'a ko bayan baki. So saboda haka ne yake da kyau mu kyautata zamantakewanmu. Yana da kyau mu kyautata zamantakewanmu da iyalinmu, a'a, da ‘yan uwanmu ne, ba ma iyali kawai ba, a'a, da maƙwabtanmu ne. Yana da kyau mu kyautata yadda muke zama da juna. Saboda me? Ba a san gawan fari ba. Sannan a koda yaushe muna son a'a, ni na fara tafiya, ina so a yi mana addu'a. A'a, kai ka fara tafiya, kana son iyalinka su ringa yi maka addu'a. Kana son mutanen anguwanku su ringa yi maka addu'a. So yana da kyau mu kyautata mu'amalanmu da juna a lokacin yanzu tun kafin rai ya yi halinsa. Don na tuna a lokacin da mahaifiyata ta zan babu, gaskiya na shiga ƙuncin a rayuwa. Na shiga ƙuncin rayuwa, sai tawakkali shi ya taimake ni a lokacin nan. Saboda haka abubuwa sukan zo ne a rayuwarmu kwatsam, ba a san wanda zai fara wucewa ba. Haka kuma ba a san wanda zai fara wucewa ba. So a koda yaushe mu zan muna kyautata ma juna. So that in kai baka nan ko kuma ke baki nan, ɗaya zai tuna da ɗaya, ɗaya zai ringa ma ɗaya addu'a. Allah ya taimaka ya ba mu cika da imani. Na gode. Kar a manta a yi subscribing ma channel ɗina.